Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diba sama a gani. Wannan shine mafi ƙarancin biya a cikin ƙasar Nijar. Jikka 42. Idan ka canza su a naira, zai baka 106,260. Alhamdulillah, wannan ba ikonmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, iyawa ce daga Allah. A lokacin da ƙasashe da dama suka sa muna ƙangi, ƙangi na embargo, aka sa muna takunkumi, waɗanda har yanzu suna an ɗauke takunkumin ne, amma a aikace abun yana nan. Me yasa na faɗi wannan magana? Ana amfani da waɗansu ƙasashe irin su Benin wajen harkar manmu da saura da abokan da muke hulɗa da su ma, waɗansu waɗanda azzalumai ne su ma, irin waɗanda suka tafi suka rattaba hannu a cikin wannan harkar ta man fetur, wadda take kama muna da tsada ƙwarai da gaske, wanda wancan ƙangin bautan da mu Allah ya huddo mu daga ciki game da harkar albarkatun ƙasanmu kaɗan ne ya ɗara wannan wanda 'yan ƙasa ne suka yi wannan munahuci muka shiga cikin shi. 'Yan Nijar ne da haɗin kansu aka shiga cikin wannan bala'in, wanda yanzu gwamnatin Abdurrahman Tiani take ƙoƙarin ta ga ta gyara. Allah kama masa, ba don halinmu ba sai don tausayin da aga Allah akan bayunsa. Assalamu alaikum.
Maintenant, dans ce même volet, nous avons les travaux neufs, à savoir la réalisation d'une tribune intégrant une salle de presse qui se trouve par là. Donc nous avons en rez-de-chaussée des toilettes et un local de transmission. Maintenant, en RDC, nous avons carrément le local presse qui est divisé en deux parties. Normalement, ils utilisent une partie pour la radio et une partie pour la télévision. Toujours dans le même volet, nous avons la réalisation d'un bâtiment R+1 servant de salle d'attente. Pareil, au niveau du Là, il y a un deuxième volet qui est en route. Une extension carrément de l'arène. L'extension va concerner l'augmentation.
Comme côté, portable.
A'a. Ashe.
Za ta bloquer.
Kana sha nan.
Ayyukan ga an yi ida su cikin lokacin da ya kamata.
Assalamu alaikum. Donc, a sunan administrateur délégué na ville da bai samu ya zo ba, ina yi ma kowa barka da zuwa nan wuri. Lalle gwamnan jiha ya yi magana. Abinda visit ɗinmu na biyu ne, zuwan mu na biyu ne nan. Na fara mun zo, yanzu mun zo, lalle aiki ya ci gaba ƙwarai. Amma abu guda da aka lura, ƙarfin gwamnati kaɗai bai isa a ida aiki. Dan shi yanda gwamnan jiha ya yi kira, muna kira da duk 'yan Tawa, da wanda suke nan, da wanda suke wasu ƙasashe, kowa ya gama ƙarfin shi. Tunda wannan abin aka yi ta kunyar Tawa ne, ta kunyar 'yan Tawa ne, kowa ya zo ya ji daɗi, da 'yan kokowa da baƙi, kowa ya ji daɗi. A yi kokowa yanda ya kamata, a hidda Tawa kunya. Assalamu.
Voilà.
Kun ga aikin da muna yi wo. Ku yi commentaire. Ai mobilisation générale. A sa kuɗi. Za mu arin mai kyau. Voilà. C'est ça notre objectif.
Ah, babu wata.
Hein? La sécurité. Hein? C'est ça. Le DRPN. Vous faites ça en coordination avec le génie et eux. Donc ils vont faire le transport.
Avec le transport.
Avec le transport, je suis d'accord. J'ai oublié le transport. Voilà.
Au moins deux parkings officiels.
Ah, ku ba ku ba su aiki shi a yi mai na shi ko da ba.
Ah, moi, je ne parle pas de quelqu'un qu'on a fait de carburant. Je n'écoute même pas qu'on me parle de quelqu'un qui a volé du carburant.
Silence.
Je n'écoute pas.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis, 2 ga wata na 5 na Musulunci, Jimada Ula, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 23 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo da kuka kalla yau ɗin nan ne muka kai ziyara wato a hilin kokowa na nan garin Tawa, wanda yanzu haka kuna gani ana nan ga gyaransa, ana faɗaɗa sa, ana yin aiki na zamani domin a yi ma mutanen garin Tawa hilin kokowa na zamani. Kuma insha Allahu, kamar yadda ake da buƙata, za a gabatar da wannan wasa ta kokowa wato a wata mai hita na ainihin wato Disambar, kenan nan da wata 2. Insha Allahu za a gabatar da wannan kokowa a garin Tawa, kuma Tawa ita ce mai masaukin baƙi. Adarawa an san ku da karrama baƙi, an san ku da girmama baƙi, an san ku da taimakawa baƙi. Saboda haka wannan kira na muke yi zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma al'ummanmu na nan Adar, na cikin gida da na waje da na ƙasashen waje. Hayya buɗe take domin ba da gudunmowinku kamar yadda kuka saba don gabatar da wannan ƙwaƙƙwaran aiki da ake nan ana yi na gyaran hilin kokowa na garin Tawa. Mai girma gwamnan jiha na garin Tawa, Colonel Major Suleiman, yana matuƙar ƙoƙari, yana tsaye-tsayin daka domin ganin an yi ma mutanen garin Tawa hilin kokowa na zamani, an zamanantar da shi, kuma an tarbi baƙi a ce abi ya yi kyau. Yana matuƙar ƙoƙari fiye da duk yadda kake tunani yake sanya ƙoƙarinsa. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya taimake sa, kuma Allah ya tsare muna shi, Allah ya ƙarfafe sa yadda mutanen garin Tawa suke jin daɗin wannan gwamnan jiha. Sanadiyyar wannan, Allah Maɗaukakin sarki ka biya masa ainihin wato buƙatocinsa na duniya da na lahira. Allah ka tsare sa da tsarewarka. ‘Yan uwa musulmi, har yanzu dai kira na muke yi zuwa ga waɗanda ke diaspora da waɗanda ke nan ga cikin garin Tawa da waɗanda ke jahohi na Nijar, musamman ma dai ku 'yan garin Tawa waɗanda 'yan Adar na Tawa da kewaye.
To hayya buɗe take, kuma masu amsa wannan gudunmuwa domin gudanar da wannan aiki da tarbon baƙi da gabatar da wannan wasa da za a gabatarwa a wata mai zuwa a shirye suke. Saboda haka mutanen nan da suka saba taimakawa suna yin ƙoƙari, to ku limka ƙoƙarinku, saboda yanzu ƙoƙari biyu ne. Na farko, ana so a yi aikin ƙwarai ga hilin kokowa na garin Tawa, a zamanantar da shi, a yi aiki na zamani. Na biyu kuma ana so a tarbi baƙi, wato su ji daɗi, kamar yadda ko da wani lokaci aka yi abu a garin Tawa mutane za su tafi suna jin daɗi suna murna iri yadda suka ga an karrama su a garin Tawa. To ana so a yi fiye da kowane lokaci, ana so a nishaɗantar da al'umma, a nuna musu lalle sun zaka Tawa lele birnin Adar. Ana fahimta? Saboda haka Adarawa sai kun zame ƙafa, ku ɗarme tazara, ku ware dukiyoyinku domin ku gabatar da wannan aiki. Sa'an nan ku gabatar da dukiyoyinku domin a tarbi waɗannan baƙi. Wannan kira na muke yi da babban murya zuwa ga 'yan uwa musulmi Adarawa 'yan Nijar, domin abu naku ne, abu namu maganin a kwaɓe mu aka ce ko, to ku ne ke da masaukin baƙi. Saboda haka duk wanda zai zo, zai zo ne. Saboda haka ku ne masu masaukin baƙi, za ku yi ƙoƙari ku yi abin da za ku burge waɗannan jihohi gaba ɗai, za ku ji yadda su daɗi a taro a yi wasa cikin jin daɗi da nishaɗi, a wace ana farin ciki. To wannan shine kira da muke yi da babban murya zuwa ga Adarawa na garin Tawa da na kewaye da na diaspora. To ku zame, ku ɗarme tazarar wandonku, ku ba da gudunmominku a cikin wannan gidauniya domin gabatar da wannan kwamɓala ta kokowa da za a gabatarwa karo na 46 ko da bakwai na ina ganin a nan garin Tawa. Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ja zamanin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.